الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أآنك يا معين.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda da ɗan da mahaifin baki ɗaya, ya ce:
كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a jiwadan nasi, wanda ya fi kowa wato kyauta, bil khairi, da alheri.
أجود ما كان في شهر
Ballantana kuma ya kasance a cikin watan Ramalana, kyautarsa ta fi haka. Kafin Ramalana kyautarsa ba za ka haɗa ta da wani.
لقيه جبريل عليه السلام أجود بالخير من ريح المرسلة.
Kashi na uku kenan. Hakanan kuma idan Sayyidina Jibril ya zo masa, to kuma wannan shi ma sai a sake ninka daga 1 ga Ramalana zuwa 19. Wurin shi a yi sauka. Kamar yanzu da ake yi gurin aramomi, a ce za a zo a yi darasu, za a zo a yi darasu da manzan Allah alaihi salatu wassalamu da sayyidina Jibril alaihi salam za a zo a yi. To amma in goman ƙarshe ta zo, to kullum kuma sakau so biyu ake yi. To shi kuma sai abin da da yake ninkawa a Ramalana, to kuma in wannan goman ta zo, Jibril ya zo, to fa ninkin ba ninkin za a ƙara. Mataki mafi ƙaranci na kyautar Annabi shine ya fi kowa a duniya kyauta. Mataki na biyu kuma waccan kyautar to ninka ta ake in Ramalana ya zo. Idan kuma Jibril ya zo, ita waccan da aka ninka ita ma sai a sake ninninka ta.
وعن
Na'am, an karɓo daga Sayyidina Anas.
أن رجلا سأله فأعطاه غنما بين جبلين.
Wani sahabi ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu, ya tambaye shi cewa ya Rasulullahi, a bani wani abu. An ce Safwan ibn Umayyata ne ya tambaye shi, kamar ya roƙa ya ce ya Rasulullahi, a ɗan bani wani abu daga waɗancan mana. Wato ganaman dabbobi ne, tumaki da awaki ko gaba ɗaya, wato kuma an tara su ne baina jabalai ne, tsakanin akan a hanya aka sa su tsakanin dutse guda biyu. Kaga ai suna da yawa kenan, ba ɗaya ba biyu, sun cika guri ko fa dahu sai ce an baka, je ka kora su duka. Faraja ila qaumi, sai ya kora ya je maza ya je kai ya tafi kuma gurin mutanensa. Daman shi ma bai imanin ba, su ma mutanensa Ƙuraisha ba su imanin ba.
وقال
Sai ya koma gurinsa ya ce kai, wallahi ku musulunta, ku musulunta, saboda wannan kyautar da aka inna Muhammadan, cewa Muhammad, kaga alama ai bai musulunta ba kenan.
إن محمدا
In sahabi ne ai ba zai ce Muhammadan ba ko? To amma yana nan har yanzu a ƙureshin sa. Ya ce fa inna Muhammadan, wallahi ina gaya muku Muhammadu fa wallahi yana bayar da ada'an kyautar da ma la ya hasha faƙatan, wanda baya jin tsoron talauci.
يبدي أداء من لا يخشى.
Mutumin da za a ce ga dabbobi nan sun kai 3,000 ko sama da haka, ce kana son su ne? Ya ce eh. Ya ce to ɗebi. Kaga ba ce aka ɗebi 10 ba fa ko 40, duk gaba ɗaya ma ba a ce ɗan rage min wancan ko rage saboda ko wani zai zo yana buƙata. A'a, shi ma wancan da zai zo daga bayan tasa za ta zo. Gaba ɗaya aka ba shi waɗannan bainal jabalai. Na'am, ya ce to wallahi ku musulunta, dan yana kyautar da bai taɓa tunanin wai akwai wani talauci ba ma.
وأعطى غير واحد 100.
Min al-ibli, ya ba wani kuma, shine wannan din da aka ce Safwana din, ya ba wani kuma wato mi'atan min al-ibli, kaji raƙumi 100 fa ya ba shi kyauta, raƙumi 100.
وأعطى صفوان 100.
A to ga Safwana ɗin nan, Safwana ne shi ma da ya zo, shi ma an ba shi raƙumi 100 aka ce ya kora. Shi ne wanda muka yi bayani kwanaki ko?
To.
Eh, wanda yake zama tare da su Abu Jahalin. Shi Allah ya yi shi talaka ne, amma kuma duk inda ake ɓata annabi shi a nan yake. Eh, kuma in ana zancen ma ana ɓata annabin ma, shi bai isa ya sa baki ba, don manya-manyan Ƙuraishawa ne a gurin. Eh, sai dai kawai ya dinga ziga, yana jinjina, yana kaza da kaza. Shi bai isa ya sa musu baki ba saboda shi talaka ne. Amma kuma Allah da iko a hakan yake. Ya ce in za a ci abinci ma ya ce ka fita waje, kuma sai ya fitan ya zauna, an gama cin abinci ya dawo. Matarsa ta matsanta masa, ta matsanta masa, ce to bari dai in je. Yana zuwa kafin ma ya yi magana sai aka ga yana kallon waɗancan dabbobin. Sai manzo Allah ya ce ko kana son su ne? Ya ce ina so mana. Ya ce to kora kora su tukun. Ya je ya kora 100. Ya dawo ya dawo ya godiya, sai aka ce a ka ga wasu 100n can ma kora.
ثم 100. ثم 100.
Ya je ya kora ɗari nawa? Biyu. Sai ya sake da zai godiya, aka ce ga wani na ukun nan. Sai ya kasa dawowa. Talauci ya kare, kuma shine dalilin musuluntar tashi. Yudi man la ya shafa katan kenan. Eh.
وهذه كانت خلقه.
Wannan fa, wannan da mai ashafa ya gaya maka tun daga farkon fasali, kai kana ma iya cewa tun daga farkon babun wannan ashafa din zuwa yanzu, wannan fa shine ɗabi'ar annabi alaihi salatu shine halinsa. Eh.
قبل أن يبعث.
Kuma fa tun kafin ma a aiko shi annabci, a ba shi risala, daman can haka yake. Risala da annabci ce ta sa ya ƙara ninkin ba ninkin ba ninki.
وقد قال له ورقة بن نوفل.
Waraqatu bin Nawfalin ai daman can ya faɗa tun farkon annabcin annabi ko lokacin da ya zo yana makyarketa yana abin nan farkon ganin sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam ko lokacin nan ummul mu'minina Hadiza ai tana da rai. To ya dawo yana makyarketa yana cewa zammiloni zammiloni, lulluɓe ni zazzaɓi nake ji. Ta tambaye shi me yake faruwa, ta ce gashi, ya ce gashi abin da ya gani kaza da kaza da kaza kenan ko. Yawwa, shine ta faɗi wannan zancen da ta faɗa wanda yanzu za a faɗe shi ko da yake dai an ce Naufal bin Warqatu bin Naufal wai shi ya ce wa qad qala ko ya ce
To ورقة بن نوفل. إنك تحمل الكلا المعدومة.
eh kaifa ya Rasulullahi, tabbas in at-tawkidiyya kenan tahmilul kalla, ya ce lokacin da ya gama bata labari ya zo a wannan rudin yana cewa a rufe shi, a rufe shi, sanyi yake ji, zazzaɓi yake ji, me ya faru? Ya ba ta labari, ya gaya masa, ya ce yana jin tsoron kan wani abu fa ya same shi. Shine ta ce kalla wallahi, na rantse da Allah ba wani abu da zai same ka na aljan, domin me? Innaka tahmilul kalla, domin kai kana ɗaukan nauyin marayu, kana ɗaukan nauyin marashi wanda ba shi da komai, kana ɗaukansa. Wata kasibul ma'aduma, kana arzuta wanda ba shi da shi, eh ka ba shi abin da zai arziki. Ta yaya Allah zai kunyata ka kana wannan? Tun zancen annabcin fa bai fito ba, ita ta kwantar mar da hankali ta nuna masa yanda abu yake. Me wannan ɗabi'a ba fa zai tozarta ba.
ورد على هوازن سبايا.
Eh, amma wannan zancen kaga ai cewa aka yi shi Waraqatu bin Nawfal ne ya faɗa, amma ruwaya sahihiya a Buhari ta tabbatar da cewa Ummul mu'minin ce ta faɗa, Hadiza.
To. To.
Shi akwai zancen da ya faɗa.
To. ورد على هوازن.
Sabaya ha manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka je yaƙi aka kewaye Hawazin, wata ƙabila ce da take can cikin Iraki, tana da iyaka da Iran. Aka je jihadi, aka kewaye su, Aka kame su gaba ɗaya, mazansu da matansu, yaransu da dabbobinsu, komai da komai. Shine sabayaha, ribatattun yaƙi, su aka kame su dukansu.
To, wa kanat 6000.
Tsakanin maza da mata da manya da yara, mutane su 6,000 ne, duk aka kama su a matsayin bayi. Amma waradda, sai ya ce duk an yanta su, duk ku tafi an yanta ku. To dabbobinsu fa ya Rasulullahi nawa ne? Aka ce 24,000 ne, tsakanin raƙumi da abin nan. Ya ce duk a mayan musu, tunda sun miƙa wuya sun yadda a mayan musu, su ma duk sun zama ‘ya'ya. Duk yana daga cikin karamcinsa.
Wa
Wa adal Abbasa ko mina zahab malam ya duk hamlahu, abin da muka faɗa ran nan kenan. Ya ba wa Abbas lokacin da aka kawo aka zube su a gaban Annabi, sabon kira suna kyalkyali. Annabi yana lura da kowa, ya ga fuska wato amminsa akan abin nan take. Ya ce ko kana so ne? Ya ce eh. Ya ce to ɗebi. Ya shimfiɗa bargonsa, shine a haɗa ko minar zahabi ko dinari zunzurutu, sai da ya cika bargon da malam ya ɗik hamlahu, shi da kansa duk ƙarfinsa ɗin nan ya kasa ɗaga bargon ya ɗauka ya ɗora a kansa. Manzo Allah ya ce an bashi ya ɗiba duk yayin da zai iya yi.
To, wa umila ilayhi tis'un
90,000 dirhamin.
dirham.
Kuma humila ilaihi, an kawo wa Annabi 90,000 dirhamin, 90,000 na dirhami aka kawo. Wa wudi'at ala hasirin, da aka kawo sai aka zube su akan tabarma a gaban Annabi alaihi salatu wasalam, 90,000.
Ala hasiri.
Sun maƙama ilaiha, da aka zube aka gama zubawa sai manzo Allah ya tashi, faƙa samaha, ya dinga raba wa sahabbai a kamfata a ba wannan, sai da suka kare kaf.
Samaha. Fama radda sa'ilan.
Ba bai taɓa mayar da wani wanda ya tambaya ya ce ya Rasulullah a taimaka mun aban kaza amun kaza ba, bai taɓa ce da shi ba, ya ce a'a ai jiya an baka, ko kai ai kai kana da wadata, me yasa kake haka? Ba ka za a yi.
Hatta faraga minha.
Sai da ya gama raba wannan kaf ɗinta.
Waja'a rajulun fas'alahu.
A wata ruwayar ma ina jin ko ta Buhari ne, bayan ya gama wannan ma abin nan ɗin, ashe an yi wurin kwana 2 ma ba a yi girki a gidan ba. Ina jin ko Anas ne yake tuna masa cewa ya Rasulullahi da an ɗan sami wasu 'yan dirhami an je an ɗan siyo gurasa saboda ai gidan babu abinci. Ya ce ab, to ai baka gaya min ba. Ya ce ab, ai baka gaya min ba. Ya gani? A wata ruwayar kenan. Waja a rajulun fasa'alahu, wani ma sahabi ya zo shi ma ya roƙi Annabi a bashi wani abu.
Faqala
Ma indi shay'un, to yanzu dai ba komai yanzu a nan.
walakin علي fa idza jaa farainahu.
Amma lokacin da ya zo tambaya ya ce ya Rasulullah ina so zan sai kaza ne, amma kuma ni ba ni da kuɗin, nake so a ban kuɗin zan je in siya. Manzo Allah ce ma indi shay'un, ya ce to yanzu dai ba komai yanzu tare da mu, amma abin da za a yi, ibta'a alayya, je ka ka siya a madadina, je ka ka siya abin alayya, duk lokacin da wani abu ya samu za sai mu biya bashin.
Walakin fa idza jaa ina shay'un farainahu.
Je ka ci, amma bashin ni aka ciwa, ni zan biya, duk sanda wani abu ya zo zan biya. Sallallahu alaihi wasallama. To kaji fa.
Faqala lahu Umaru.
To Sayyidina Umar yana nan, kowa ya san halin Sayyidina Umar.
Ma
Abinda sayyidina Abubakar shi kuma ba zai iya ba kenan. Ba zai iya ba.
Faqala lahu Umaru ma Allahu ma la
A wani hadisin Annabi ya ce ai shi Sayyidina Umar zubin su ɗaya da Annabi Nuhu. Zubin su ɗaya da Annabi Nuhu, zubin su ɗaya da Annabi Musa. Akwai zafi.
To
Rabbi la tazar alal ardi. Ai haka ya ce ko? To ka gani shi kuma Annabi Musa me? Rabbana innaka ataita fir'auna ko me? Ko liyadilla an sabilika fashdud ko alaihim. To haka ya ce.
Sai ya ce ai Sayyidina Umar kamar wannan ne, amma shi Sayyidina Abubakar shi kuma sai aka ce da shi a Sayyidina Abubakar shi kuma zubinsu kamar na Annabi Ibrahim ne da Annabi Isa. In ta'azibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum. To duk inda aka yi ba daidai ba, wallahi in Sayyidina Abubakar yana nan ba zai iya magana ba, saboda manzon Allah yana nan. Amma kowa ya kai in kai ba daidai ba a gaban Annabi Umar ba zai ƙyale ka ba wallahi. Kowa ya kai wasa, zaman kama bai dace ba, wallahi Umar ba zai ƙyale, korar ka zai yi. A gaban annabin za ka yi wannan zaman? To shi wannan da ya zo ɗin ya ce zan sai kaza ne bayan da kuɗi, aka ce je ka siya, ka ce ni ne zan biya, duk sanda na samu abin da na samu zan je in biya. Wannan bai yi wa Sayyidina Umar da haɗi ba. Ya za su dinga kallafa wa annabi abin da Allah bai kallafa masa ba? Haka ake yi? Su ba sa lura da abu ne? Su ba sa kaza da kaza? Faqala lahu.
Eh, Umar.
Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, ya ce da annabi, ma kallafa kallahu fa ya Rasulullahi, Allah fa bai kallafa maka irin wannan abubukan ba fa, ka dinga ɗora wa kanka ma la taqdir, abin da ba ka da iko da shi, ba ka da abu, in kana da shi kowa ya san baya kake, kuma yanzu ba ka da shi ka ce wai aje a ci bashi a ɗora maka, to Allah fa bai ɗora maka wannan ba. Fakarihan, sai kawai aka ga annabi ransa bai ji daɗi da maganar Sayyidina Umar ba.
فكره النبي صلى الله عليه وسلم ذلك.
Eh, kai a zahiri kana ganin takalifi nake wa kaina, shi kuma a baɗini ya san ba wannan yake yi ba. Eh, martabar ba ɗaya ba ce. Kai iya matsayinka kenan abin da ka gano Sayyidina Umar. Eh, shi kuma matsayinsa ya wuce haka. Eh, saboda haka sai aka ga bai ji daɗi ba.
فقال رجل من الأنصار.
Eh, sai wani daga cikin mutanen Ansari suka ce, a wata ruwaya ce aka yi Bilali ne, eh, shine rajulun ɗin. Eh, qala rajulun min ansar, da wani daga cikin mutanen Ansaru, mutanen Madina, ya fuskanci cewa maganar Sayyidina Umar annabi bai ji daɗin ta ba. Sai ya wuf shi kuma, sai ya wuf ya canja yanayin da hai'a ɗin da ake ciki, sai ya wuf ya canja, sai ya ce ya Rasulallahi, ya ce ya Rasulallahi, ita bayarwa, ita bayarwa, an fik wala ta hashe min zil arshi iqlalan.
يا رسول الله، يا رسول الله أنفق.
Eh, ya Rasulullahi, ita bayarwa, kana da shi bayar, baka da shi din ma ɗauki nauyin, duk harkar ka ce aikin ka ne ko wala ta hasha, daman can ai baka jin tsoron iqlalan, talauci, babu kaka na kayi ko, domin me kai kana tare da zil arshi, ubangijin al'arshi kenan.
فتبسم صلى الله عليه وسلم.
To irin wannan annabi yake so ya ji, ba irin waccan ba. Eh, kaga kowanne ai gaskiya ne. Abinda sai na Umar ya faɗa ai 100 bisa 100, miliyan so miliyan ma ai gaskiya ne. Shi ma wannan da ya zo ya ce in fik wala tahsha min zal arshi iqlalan, shi ma ai daidai ya faɗa. Kowa ba da nasi ko kowa kuma matsayin sa yi. Saboda haka da manzon Allah ya ji wannan sai abin ya ba shi daɗi, sai aka shafa wancan na rashin jin daɗin, har aka ga manzon Allah yana dariya, an masa kirari da wannan kirarin ce aka yi ta bayarwar.
وعرف بشره في وجهه.
Wa urfal Bishir fi har da sahabbai gaba ɗaya ma sai da suka gane wato jin daɗinsa da muryarsa da a fuskarsa. Dama an ce ai labarin zuciya ko a tambayi fuska.
وقال بهذا أمرت.
Eh, manzo Allah sallallahu alaihi ma sai ya kasa haƙurin ya haɗiye ya shiru ya ce abu, sai da ya ce kai wannan abin da ka faɗa nan fa ka ce an fik ɗin nan wala ta hasha ko zil arshi iqlalan, ya ce da shi aka umarce shi. Sai Umar bai san ni umarta aka ta aka yi ba, ce aka yi ma ba ni da shi din an zo in ci bashin in biya, shi ne da shi aka umarce ni, haka ce ɗabi'ata sallallahu alaihi wasallama.
ذكره
Wannan ruwayar da muka kawo gaba ɗaya cewa mai ashafa ce Imamu Turmizi, Abu Isal Turmizi, shi ya ruwaito wannan ruwayar.
وذكر
Kuma mubni lil majhuli kenan, an ambaci anna Mu'awwaz bin Afra'a, eh, sahabi ne.
قال أتيت النبي
Yace na wata rana na zo gurin Annabi alaihi salatu wassalamu da wata ƙwarya min ruɗabin ko eh, da kayan marmari a ciki.
بقناء رطب يريد طباقا.
Ɗabakan ya zo da shi wato a cike.
Zugibin ko? Da wato abin rufewa, irin nau'i na abinci ne ko nau'i da ake rufe kamar wani ganye haka da ake rufe wannan kayan marmarin.
To, yuridu kisa'a.
Yana nufin kisa'an. Sai wato sai ya kawo hadaya, ya kawo ƙwariya cike da kayan marmari, an rufe ta da abin nan, ya kawo manzo Allah fal.
Fa'atani To. To.
Saboda haka da ya kawo ƙwarya da wannan abin nan, to da aka juye shi yanda yake so, wato kaman ka ce gaisuwa da roƙon iri ne, tunda ya kawo ƙwarya so yake in aka juye kuma sai a ciko ƙwaryar da zinari.
Ha.
Yawwa.
To.
To da ya kawo a lokacin nan sai aka yi rashin sa'a, babu abin da yawa, amma dai akwai.
To.
To sai manzan Allah fa a ɗani, shi sahabin ya ce da aka kawo nan sai manzan Allah ya bani mil a kafihi, sai ya ciko tafin hannunsa huliyan da wato kayan kyalkyale da kuma dinari, ya dumbuzo sai da ya ciko hannunsa sai ya bani.
To. Fa'atani ملء كفه وذهب. To.
A madadin ƙwarya kenan ko?
Eh.
To me aka yi?
Eh. Qala Anas.
Oh, to an gama wannan. A wata ruwaya kuma sai aka nuna cewa to shi kenan sai ya karɓa. Bayan kwana ɗaya kwana biyu sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi, ai abin nan fa ƙwaryar nan da na kawo fa abin da aka bani rabi ne, rabi ne ya ci da aka zuba rabin ƙwaryar yayi, saboda haka ina jiran rabin. Ya gani?
Kai.
Eh, mu je zai kawo watakila mai ashafa ai baya barin ta kwana.
To. To, qala Anas kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
Eh, Imamu na Anas ya ce manzo Allah ya kasance
la yadakhiru shay'an ligadin.
tun da ake ba a taɓa sanin annabi ya taɓa ajiye wani abu ba wai saboda gobe, abin da za a girka gobe bai taɓa ajiya ba. In dai ya zo yanzu nan za a bayar. In ka ga ba a bayar ba to wanda za a ba ne ba sa gurin.
Wal khabaru
Kaga hadisai wanda suke bayanin wato kyautar annabi da karamcinsa kasirun, wannan fa suna da yawa fa, suna da yawa, ɗan takaitawa kawai mai ashafa yake yi.
bijudihi sallallahu alaihi wasallam karamihi kathirun. To, wa an Abi Hurairata
Ga wani nan ma dan da aka samo daga Sayyidina Aba Huraira,
ata rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam
wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambayarsa ya bashi wani abu.
yas'aluhu fastalafa lahu.
Fassalafa lahu, sai aka zama babu abun. Sai ya ce masa to ya yi masa alkawari ya je duk abin da zai yi shi zai biya ko menene, ya ɗaukan masa bashi.
To, fastalafa lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisfa wasqin.
Eh, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi wato nisfa wasiqin, sai ya bashi wani awo rabi, rabin awon, kaman ka ce to rabin kwano misali, ko rabin buhu ko
To, faja'a. To. To.
shine wancan ɗin da muka faɗa wanda ya zo biƙina'in ɗin.
To, shine rajulun
Faja'ar rajulu, wani lokaci kuma daga baya sai wannan mutumin sai ya dawo ya taƙazahu, yana cewa a biya shi bashinsa.
yataqadahu.
Ya taƙazahu kenan, yana cewa Rasulullahi ba a bani bashi na ba.
Fadahu wasqan.
Sai manzon Allah ya ce ba dahu wasqan, sai manzon Allah sallama sai ya sake bashi wasaƙan cikakke.
Wasqan.
Kaga wancan nisfu wasiƙin aka bashi, to yanzu kuma sai aka bashi cikakke.
To, wa qala nisfuhu.
In zaka kwatanta ka ce sai aka bashi cikakken buhu.
To, wa qala nisfuhu qada'un.
To kaga ai shi an bashi rabi, kuma yanzu rabi yake nema. To maimakon a bashi rabi sai aka bashi cikakke ma.
To.
To sai manzo Allah ya ce nisfuhu qada'un, rabi na biya bashin da kace a biya ka, rabin kuma na ilun kyauta na baka.
To. Qada'un wa nisfuhu na'ilun. To, an
Sallallahu alaihi wasallama, ya gani? Na'am.
Faslun.
To wani fasalin kenan.
Wa amma shaja'atu gilzatu.
To kaga an yi magana kyauta da afuwa da haƙuri. Wannan fasalin shi kuma zai yi bayani a gurin jarumta da ƙarfi na jiki da na zahiri da na baɗini, da nuna jarumta a gurin yaƙi, da nuna jarumta a duk wani abu da zai taso wanda zai firgita ɗan adam.
To. To. To.
To shi kuma wannan fasalin wannan sigar zai yi bayani.
To.
Wancan ya yi haƙuri da kyauta ko da yafiya, to yanzu kuma zai yi bayani wannan.
Na ashaja'atu, ƙarfi, Wannan jadatu da kai ɗauki.
Eh, fashaja'atu. To fashaja'atu.
Zai fassara ya ce kaga dai abin da ake ce da shi shaja'a a larabci wata daraja ce wacce take kuwatul gazabi, wacce take iya wato haɗiye fushi.
Fadilatu quwwatil ghadabi. To wan iyadi halil aqli.
Da kuma wato ka ja wannan fushin ka mai da shi wurin hankali. In ta kama sai an yi fushin, to kada hankali ya tafi.
To wan najdatu thiqatun nafsi
E, amma ita kuma najada bambancinta shine sukatun nafsi, wato a samu suka na zuciya, a samu nutsuwa, cikakken nutsuwa.
To to inda istirsalha.
In lokacin da kake sakin wato ran naka ya tafi danye wata ramuwa, istirsali kenan, lokacin da ka sake ta ta tafi ta je ko ta rama wani abu da aka yi mata, To ka riƙe ta, a samu siƙa a ciki, nutsuwa tab nan.
To eh to to ila al-maut. To ila al-maut.
Lokacin da za ka aika ta, in ka ta tafi kuwa ta tafi gurin almautu kenan, sai ta jawo wa mutum halaka.
Eh to to haythu yuhmadu fi'luha.
Kuma ita kuma annajadatu, to fa ana yaban aikata ta, mutum ya annajadatu, ana yabanta, yuhmadu.
Eh to duna khayf khawf.
Duna haufin, wanda ci daman annajadatu babu tsoro.
To wa kana sallallahu alaihi wasallam minhuma fil makani allazi la yujhal.
Da shaja'a da naja'a wanda kai ɗauki ce, su ne minhuma. Manzo Allah ya kasance bil makanin lazi la yujhalu, wanda wato halin annabi ba wanda ya jahilci wannan, aka jahilce shi da wannan, kowa ma ya san shi, da mabiyansa da wanda ma ba mabiyan nasa ba sun san wannan, kuma sun yarda da wannan.
To to
Duk sun yarda da wannan. Abin da ya zo da shi ne kawai fa ba su yarda da shi ba.
to
Amma fin su kyauta, fin su kaza, fin su kaza, duk su Abu Jahal sun yarda. Wannan abun da zaka ce a ballata da Uzza shine kawai mu ba mu yarda da wannan ba, shine ba mu yarda shi ba.
eh
Ka ce wai kai ne Rasulullahi, shine kawai ba su yarda ba. Ko jiya jiya nan ai mun ji ko an ce da Abu Sufyani, kai har yanzu baka yadda cewa babu sarki wanda za a bauta sai Allah ga wata, baka yadda da la ilaha illallah ba? Yace wallahi ni tun a jahiliyar daman ma ni ina shakkan waɗancan, wannan ɗin nan ina tunanin sa cewa akwai wani wanda yake tadabirin al'amura ba waɗancan ba ne ba. Ya kace to kuma ai kaga tunda haka ne ni din ai rasulullahi ne. Yace a'a, to wannan kuma wannan magana da kai wannan abu ne daban. Eh, har yanzu dai akwai saura, wannan din dai ban gane ta ba. Ko to kaga ai duk sun yarda da waɗancan abubukan kenan.
eh
Eh, na.
kada hadara al-mawaqif al-sabata.
Eh, abinda isa mai ashafa ya ce wannan matsayinsa na shaja'a da najada ba wanda ya jahilci wannan. A yi an gani a fili hadarar mawaƙifa. Mun Allah ya halicci yaƙoƙi kala-kala a sa'abata da gurare masu tsauri masu wahalar gaske, ya kai kuma a lokacin da ake gwabza yaƙin tsakanin masu jihadi da kuma su ragowar kafirai, yaƙi ya yi yaƙin da wafarar kumatu, waɗanda suke kwamandojin yaƙin masu gudu suka yi.
Eh to wa farar kuma. Eh to matu. To
An gani yadda abu ya faru a Uhud ko? Eh, kwamandojin yaƙin ne gaba ɗayansu suka dare, suka gudu ko?
to to
Gaba ɗaya. An ce mutum bai su fi 20 ba wanda suka zo suka yi babakere suka kewaye annabi, shi kuma daɗa wato ƙafarsa yake daɗa dukan taguwarsa, a daɗa dannawa a shiga, alhali kuma ga mayaƙan duk sun gudu.
wal abdalu anhu gaira
Da kumatu da abdalu duk ma'anarsu ɗaya, manya-manyan mayaka wanda an san su gwaraza ne.
gaira marrati.
Ba fa kuma so ɗaya ba fa waɗannan kumatu ɗin da abdalu ɗin ba wai so ɗaya suka taɓa gudu ba, bare a ce ai wani tsautsayi ne ko abu ba.
To
Sun yi biyu, uku, huɗu, biyar, ba a sani ba ma da yawa.
to wa huwa sabitun.
Amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan kyam a inda yake, ko motsawa sai gaba ma ake daɗa yi.
To la yabrahu.
Bai taɓa barin gurin ba, ko la ya barahu, bai bar gurin ba.
To wa muqbilun.
Yana ma daɗa fuskantar su, baya ja da baya, gaba yake.
La yudbiru. Wa la yataza.
Ba Abu Sufyanu wanda muka ba da labari jiya da yau, kuma sai gashi a gashi siffarsa ta canja, halinsa ya canja. Yau sai gashi da shi aka je kuma yaƙi, a sahabbai an dare an gudu, gashi shine sarkin Maka, ka ce shine shugaban ƙasa, amma sai gashi ya zama zagi. Ya zama zagi daga mai riƙe da akalar raƙumin Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi yana kai, Abu Sufyani ne a gabansa, shi yake jagora. Duk inda ya kwana nan za a bi. Sarki ya dawo kuma ko zagi kenan. Ya ce a lokacin da aka yi wannan aka dare, ya ce nima na dawo na riƙe akalar. Ya ce manzo Allah yana zungurinta tana yo gaba tana tura mu, mu kuma muna janta muna yin baya. Ya tura gaba mu ma mu ji, saboda shi yana turawa yana cewa ko ana nabiyyu wala kazaba, ana Ibnu Abdul Mutallabi, haka yake ta faɗa, yana faɗa yana turawa, su kuma saboda yaƙin ya yaƙin ana ta zubar da mutane, su kuma suna dagewa. To shine wannan la yadbiru wala yatazahazahu.
Har abada kusa.
Wa ma shuja'u illa qad uhsita.
Wa ma shuja'un, ba wani fa mai ƙarfi fa, wani jarumi, wani kumatu, wani abdalu da a ce wannan jarumi ne na gasken gaske, illa wa qad uhsiyat lahu farratun. Yace wallahi in an bi tarihi sai kaji qad uhsiyat, an kiyaye, an rawaito, an ba da tarihi, lahu farratun. Ismul hay'a kenan, farratun kenan. Sai an rawaito ma cewa ai ya sha gudu. A wani gurin ne ake ce da shi kumatu, a wani gurin ne ake ce da shi jarumi, amma in aka shiga wani gurin da shi ake ruga a guje, ba so ɗaya ba so biyu ba. Shine illa usiyat lahu farratun.
Wa hufizat
An ma kira, an kiyaye a tarihi yana da wata jaulatin siwahu. Yana da wasu abubukan da zai nemi wani guri ya dan buya, yaƙi ya yaƙi, ya nemi wani guri ya silale wani abu.
حدثنا
Amma kaga banda Annabi alaihi salatu wassalam. La ibara kenan wa la wazin da malam ya faɗa jiya.
حدثنا أبو علي.
Abu Ali Jayani ya zantar da mu.
فيما كتب لي.
Ya shi ya ce abin da ya rubuto mun, in ji mai Ashafa.
حدثنا القاضي.
Shi abin da ya rubuto ya ce Alƙazi Siraju ya zantar da mu.
حدثنا
Abu Muhammad al-Asili shi ma shi ya zantar da mu.
حدثنا
Zaidul Faqihu, masanin fiqihu, ya zantar da mu.
حدثنا محمد.
Bin Yusuf, Muhammad bin Yusuf ya zantar da mu.
حدثنا محمد.
Bin Isma'ila shi ma ya zantar da mu.
حدثنا
Ibn Basharin ya zantar da mu.
حدثنا
Gundarun shi ma ya zantar da mu.
حدثنا
Shu'ubatu, shi Shu'ubatu ya zantar da mu.
عن أبي إسحاق.
Ya karbo daga Abi Ishaqa.
سمع براء.
Shi Abi Ishaqa tabi'i, sami albarra'a, ya ji sahabi Albarra'u bin Azibin kenan, ya ji shi me ya ji shi wasu wani mutum yana tambayarsa, yana tambayar Barra'u, yana ji.
أفررتم
Abinda shi wannan mutumin ya tambayi Barra'u, ya ce a farartun yawmal Hunaini, ranar da aka yi yaƙin Hunaini. Ko ai shine wanda sahabbai suka abin nan ɗin nan ko aka dare, ya ce yake cewa da Barra'u, kana cikin wanda suka gudu?
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama?
قال لكن رسول الله صلى الله
Alaihi wasallama ko usulubul hakimi kenan, masu balaga sukan ce shi ya san abin da yake so ya kai labari, kuma shi ba zai iya tambayar wannan ba, shi wannan tabi'in ko kuma shi wannan da yake tambayar. Ai Qur'ani ya riga ya faɗa sun gudu, to kaga ba wannan yake so ya tambaya, akwai wani abin da yake so ya tambaya, ba zai iya sarraha wannan tambayar ba. Shi kuma da yake cikakken balarabe ne wanda ya san fasaha da balaga, ya san inda ya nufa, sai kawai ya bashi ansa. Usulubul hakimi kenan, inji masu balaga. Sai maimakon ya ce a'a wasu mu sun gudu, wasu ba su gudu ba, ko kuma ni din bana cikin wanda suka gudu, ko kuma ni din mun gudu amma fa da muka dawo muka kai ɗauki kaza da kaza.
Sai kawai ya ce da shi manzan Allah yana nan daren bai gudu ba, a gurin yake a tsaye. A ƙarshe yana so ya ce to da kuka gudu ya Rasulullahi ya yi, amma ba zai iya ba.
ثم قال
Na'am, to sai ya bashi ansa ya ce lakin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya firra, yana nan inda yake.
ثم قال لقد رأيته على بغلته.
Albaida'a, wato zai ƙara bayani kuma shi Barra'u bin Azib sahabi wanda da shi aka je wannan yaƙin Hunaini din, bayan ya bashi ansarsa to so yake ƙara masa ma shaidar cewa dan ya ce masa fa wai yana nan daram inda yake, ba wai kawai ya faɗa ba ne dan shi sahabi ne yana son annabi ba. Ya ce ina tabbatar maka wallahi da idona na lokacin da ake gudun na ga annabi akan taguwarsa bagalatihi bai ba a faraɗin nan na ina kallonsa.
وأبو سفيان
Wa Abu Sufyan akhizun bil Abu Sufyanu ko yana riƙe da akalar raƙumin, yana riƙe da akalar, shi yake zagi ya riƙe, an gudu gaba ɗaya, ya ce ina kallon su.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول
Sai kuma ina ji da kunne na annabi yana faɗa cewa a nan nabiyu la kazaba, yana wa kansa kirari, yana da tabbatarwa da cewa ko me zai faru wallahi ba za a canja ba, ina nan annabin ne ni, ko ku yadda shikenan kun tsira, shikenan tallan da nake na aljanna ɗin nan kun samu, ko ku ki yadda ina nan a annabi na, a nan nabiyu la kazaba.
أنا وزاد غيره.
Waɗansu masu ruwaya ma bayan ya ce a nan nabiyu la kaziba sun ƙara suna yana cewa ana ibn Abdul Muttalibi, ko kakansa kenan.
أنا ابن قيل فما روي يومئذ أحد كان أشد منه.
A wannan yaƙin fa masu ruwaya sun tabbatar da cewa yau ma'izin ahadun ko ba a ga wani mutum ƙwaya ɗaya ba wanda ya fi shi wato ƙoƙarin kai hari. Ana gudun shi yana daɗa shiga cikinsu yana faɗa a nan nabiyu la kaziba ana Ibnu Abdul Muttalibi.
كان أشد منه. وقال غيره.
Wasu ma daga cikin wasu malaman sun ce
نزل النبي صلى الله عليه وسلم عن بغلته.
wasu ma sun ƙara ma suka ce ma ai saboda ma tsananin cewa a kai ɗauki, manzon Allah sallallahu alaihi gani yayi taguwar ta sama ba ta tafiya, ba ta tafiya. To dama ai ba za ta tafi ba tun daga wasu a gabanta suna riƙe ta, ko shi yana ta zungurinta ta tafi, in ta tafi kuma ga masu sai ya gabata tafiya ya sako, ya sako kawai ayi gaba da gaba. Shine nazala an bagalatihi sallallahu alaihi wasallama. Ana ma magana fa jarumtar ne ake nuna maka lokacin da akumati kowa ya gudu, kowa ya gudu fa, kuma abokan gaba ɗin nan sun kai 1000, kuma gaba ɗaya mutum 1000 nan gaba ɗaya mutum ɗaya suke hari kai ɗin. Ko? Ai kaga in aka ce yanzu masu juyin mulki sun yi nasara, ai farkon abin da ake fara yi wanda suke masu kare shugaban ƙasa su san yana za su ɗauke shugaban ƙasa a gudu da shi ya gudu. To shi daɗa turawa yake yi gurinsu. Sallallahu alaihi wasallama.
وذكر مسلم.
Imamuna Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihunsa.
To an
Ya rawaito hadisi wanda ya wato isnadinsa ya danganta da har zuwa al-Abbasu.
To qala falamma iltaqa المسلمون
Abbasu ya ce, to Abbasu ya ce lokacin da aka fita wannan yaƙin, iltaqal muslimuna wal kuffaru, da musulmi da kafirai an haɗu, an fara gwabza yaƙi, an fara ko wallal muslimuna ko ana fara yaƙi fa, da yaƙi ya yaƙi, zafi ya zafi, dabarar da kafirai suka shirya Allah ya riga ya ƙaddara haka ɗin.
والكفار. To to ولي المسلمون مدبرين.
Wallal muslimuna mudubirina, sai ga musulmi gaba ɗaya sun juya da baya, sun fita a guje, sun gudu.
To faɗa bika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fika ya yarkabu bagalatuhu, yana ta wato motsi da kuma ƙoƙari, yarkabu yana zungurar bagalatuhu.
Eh. Eh. Eh.
Nahwal kuffari.
Yana zunguranta a yi a daɗa tafiya gurin su kafirai, iradata an tasri'a, dan tai maza maza a ƙara gaba ɗin, a danna a san yadda za a yi.
Wa ana akhizun.
Wa Abu Sufiyanu akizin birkabiha, Abu Sufiyanu shi yake riƙe da akalar raƙumin, yana riƙe yana hana ta ta tafi.
To, a ukufa.
Inna na
A ukufa. A kufuha.
To.
Iradatan Allah tusri'a. Wa Abu Sufyan akhizun bi rikabi.
Shi ne dai abin da aka faɗa.
Ai yanzu ban ga, okay, to haka ne.
Ƙara.
Na gani. Yana ta yi ƙoƙari cewa a daɗa zuwa gurin kafirai. Abu Sufyan ya ce ni kuma ina daɗa riƙe ta, ina hana ta kar ta yi saurin, saboda ba mu da yawa, mu mun tsaya ne ko ta wara ko ta wani warayi, ko dai duk abin da za a yi ba za mu taɓa yadda ko da ƙuda ya taɓa annabi ba. Saboda haka mu mun yadda cewa za mu tsaya, amma mun tsaya haka.
Bi rikabi.
Na'am.
Summa nada.
Lil muslimina. Sai ya kira Abbas kenan da yake ruwayar. A wata ruwayar sai annabi ya ce ina Abbas? Ya ce gani nan ya Rasulullahi. Ya ce kirawo ahlus samara, ahlus samarati, wasu mutane ne gwarazan iya yaƙi, wasu ƙabila ne, Allah ya ba su iya yaƙi ƙwarai da gaske, sahabban annabi ne. Ya ce kirawo su. Kiran Abbasi inda ka san lasifika, in an kai abu a lasifika kai ke yana ce ya ahlus samara, sun yi nisa, sai da harshen sa ya je can, muryarsa ta je, sai ku suka ce labbaika ya Rasulullahi. Iya wannan kawai ya ce. To shine fa da suka juyo gaba ɗayansu, gaba ɗaya shine kawai kuma yaƙin ya sake canjawa, suka zo suka yi raga-raga da su kafiran, suka kora su. To shine wannan sun manada lil muslimina, sai shi Abbas ya kwalla waɗannan ahlus samara din. Al hadisa, mala ya ce karanta cikakken hadisin al sahihu Muslim, ya kawo shi mai tsawo.
Wakila kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza gadiba.
A wani ruwayar kuma aka ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato aka taka hurmatin lahi yayi fushi, daman kuma ai baya yin fushin sai an taka wato hurmatin lahi din ko.
wala ya Lam yakun ligadbihi
shay'un, bai taba yin wani fushi dan shi aka yi wa ba. Duk abubukan da muka karanta a baya ai muhalli ne na ai fushin ko, amma duk ba a je ai an yi fushin ba.
Wa qala Ibnu Umara.
Abdullahi dan Umar ya ce
ma ra'aytu asja'a.
Ban taba ganin jarumi kaman annabi ba.
Wala anjada.
Ban taba ganin mai kai wato mai kai taimako, mutum ya shiga wani hali na firgita ko a yaƙi ko wani abu ko a firgita, ban taba ganin wanda ya kai shi saurin kai wannan taimako ba.
Wala
Ban taba ganin wanda ya kai shi kyauta ba.
Wala arda.
Ban taba ganin wanda yake yadda da abin da za a gaya masa ba.
Min Rasulillahi
sallallahu alaihi wasallama, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Wa qala Ali radiyallahu anhu.
Na'am. So ai saura kaɗan ko bari mu kwana a nan. Mu je ƙasa? To mu je. Ƙala Aliyu radiyallahu anhu ko? Sayyidina Aliyu Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce
Inna kunna
idza ba'asu, ya ce kaga mu idan aka je gurin yaƙi, idza hamiyal ba'asu, idan yaƙi ya yaƙi ya turnike, shine hamiyal ba'asu, yaƙi ya turnike. Kagan ana ai shi sai na Ali wani kirari annabi ya masa ko ko ai ya ma abin nan ko ya masa kirari. To kuma kowa ma ba shi sa aka sa masa Haidar ba ko? To kaga duk jarumtarsa ɗin nan, duk da abin da za a yi ko, ya ce idan yaƙi ya yaƙi,
Wayruwa.
Kunna ko a wata ruwayar maimakon hamiyar ba'asu ce aka ishtaddar ba'asu, in yaƙi ya rincaɓe, wa hamaratul hadaƙo ko ƙura ta tirnike, ba a ido baya gani, saboda Ya ce wallahi fakewa muke a bayan annabi. Fakewa muke a nan.
وما يكون أحد أقرب إلى
Ilal wadiyu minhu, ya ce in muka tashi ɓuyan ma ɗaya daga cikinmu ma baya ɓuya a gaba gaban annabi, bayansa muke koma, shine yake gashi ga abokan gabar.
ولقد رأيتني يوم بدر.
Ni kaina na ga kaina ranar da aka yi yaƙin Badar.
ونحن
Na luzu, mu mun fake a bayan annabi alaihi salatu wassalam.
وهو أقربنا
Ilal aduwi, shi ya fi mu kusa da maƙiya ne.
وكان من أشد الناس يومئذ
Ba'asan, kuma a wannan ranar fa sai manzo Allah ya zama to ya fi kowa ba'asan kai ɗauki da yaƙi da abin nan da rashin tsoro da shaja'a.
وقيل كان الشجاع الذي يقرب منه صلى الله عليه وسلم.
A fawatarwa ya cewa aka yi sai gwanin yaƙi mai dauriya shi ne wanda zai iya ma zuwa kusa da shi kenan, su tsaye na alin kenan. Wanda ba za su iya ba, ai kai ga tuni sun yi nisa sai da aka kwalla musu kira ko? To ya ce sai gwani kumatu kenan da abdalu su ne ma za su iya zuwa su fake a bayan annabin, amma shi daɗa dannawa yake a yaƙin.
To iza da nal aduwi
Na'am, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wa an Anas.
Haka nan ma an rawaito daga Anas.
Kana annabi sallallahu alaihi wasallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance
ahsanan nas ajwadan nas.
A hasanan nasi, ya fi kowa kyau na jiki, ya fi kowa kyau na hankali, ya fi kowa kyau na baɗini. Wa'aji wadan nasi, ya fi kowa kyauta, Ya fi kowa wato ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya da ƙarfin gurin yaƙi.
wa ashja'a. Laqad fazi'a ahlul Madinati.
Wata rana fazi'a ahlul Madinati, mutanen Madina sun firgita, an ji wani abu rugugu haka kaman wato yaƙi ko wani abu ne, aka firgita gaba ɗayan gari.
To fandalaka.
Ana tsammanin kaman wato abokan gaba ne suka yi dim, suka kawai ba a ankara ba sai ga su, kuma ba a tashi ankara ba sai sun zo bakin gari. Kaga babu la haula wala quwwata kenan. Sun riga sun kame gari kenan. Aka firgita. Da daddare ne. Fandalaka nasun, sai mutane suka ɗebo makamai aka fito. Inda aka ji wannan rugugin suka yi gurin, za su je su tari su ga wane ne. Yaya za a yi, kowa ya ɗebo makamansu.
Fatalaqahum rasul
Sallallahu alaihi sallama, suna tahowa kawai sai suka haɗu da annabi alaihi salatu, shi har ya je can ya dawo, ya je inda aka ji wannan sautin, ya riga su.
To ila sauti.
Zuwa can gurin wannan sautin da aka je.
Wa qad istabra'a
Alkhabara, ya je ya bincika ma labarin al'amarin me yake wannan sautin, menene shi.
Ala faris.
Ya hau ma Saboda gaggawa ma ta annabi da dan ya je ya kauda wannan abin ya maganinsa ko me, dokin Abi Talha ya hau, ba ma nasa ba, ba ma taguwa ba.
Talhata. Urwi.
Oriyin kuma dokin ko siddi babu, ko siddi babu, saboda gaggawa ma ya je ya maganin ko me wannan.
Wasayfu
Lokacin da ya juyo aka haɗu da shi yana rataye da takobinsa a wuyansa, ya je ya dawo.
Wa huwa yaqulu.
Da ya gansu sai yana cewa da su: Lan tura'u, ai lan tura'u kenan, lan tura'u, kar ku damu, kar ba komai, ba komai, kar ku damu, an gama, na je na gano, ba komai.
Lan tura.
Sallama. Alhamdulillah to. Alhamdulillah. Amin amin. Wannan kuma baban kenan, kaga jarumta ake ta magana yanzu ga abubuka. Sallallahu alaihi wasallam.